Ba shakka, kamfanin samar da suturu na Giya Ɗaya Tudu Textile, wanda ya shura wajen samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na Turai, yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garaɓasa, inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin, domin baiwa al'umma cikakkiyar dama su zo su yi sayayya. Ina masu sayan guda-guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe, hanzarta ka zo Giya Ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya Ɗaya Tudu Textile sun tanada wa abokan mu'amalarsa kayayyaki a wannan lokaci domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, don haka kai ma hanzarta ka je ka Giya Ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda za ka samu rahusa. Giya Ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro a shaguna mai lamba 10 da lamba 11 domin sayen kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya Ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturu. Sai kun zo.
Barka da zuwa.
A ga maganin nan.
Kai amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai, ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai ne, ni da nake juye a sati 2 saboda babur ɗina kai samu matsala?
To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi?
A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka, ba na gane sunan, a haɗe yake.
Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? Bana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci ƙirar zamani.
Sannan kada ku manta muna da Ultra Super, saboda kuma manyan motoci, ma'ana tireloli, tifofi, su kuma shine man juyensu.
Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu adaidaita sahu lita 2, wato 2 lita, shine ainihin wato Turbo Cycle 4T, shi ma daidai da masu adaidaita sahu.
To yaya, aje a yi juye?
Ya ajiye.
Ka girgirbau? Mu je a masa juye.
Na fara magana, sakatare shine na kusa da kai, sakatare wannan ƙungiya, Alhaji Suleiman Umar Gunduwawa ta ƙaramar hukumar Gezawa, wanda a Disamban bare ya ritaya, ya yi CPO, ya kai har CPO a ƙaramar hukumar Tarauni ya ritaya. Malam Idris Umar shine mataimakinsa, shi ma alhamdulillah ya gama karatunsa, yanzu yana masters, yana karantarwa a makarantar gwamnati. Hajiya Aishatu Muhammad Taroni, wadda muke mata kirari da uwa kaka, ita national woman leader ce, amma duk wani abu da muka tashi yi tana taimaka mana, tana ba mu gudunmawa. Allah saka musu da alkhairi duka. Alhaji Jibrin Jimau daga karamar hukumar Bebeji, shi ma ya taho, shi ne ma'ajin wannan ƙungiya shekara da shekaru, ana ta bugawa da shi saboda amincinsa. Alhamdulillah, mutumin ƙauye ne, manomi, ba ɗan boko ba ne shi. To ba da to wancan Alhaji Sani Ya'u daga ƙaramar hukumar Doguwa, ai haƙuri, mun ce da tun ƙarfe 1 za mu zo, amma ne muka yi magana da Shamaki, ya ce mu bari ƙarfe 5:30 don lokacin kana ofis. Ni kuma na gaya musu, na ce hakimi, ni ba na so mu je ofis mu same shi, na fi so mu zo gida don su san cewar fa ba ofis ba ne matsuguni. Yawwa, ni na yi insisting lalle a gida muke so mu same ka. Shamaki kuma ya roƙan mana, aka yarda mana, aka ba mu dama. Malam Ashiru Shehu Kacako shine PRO na wannan ƙungiya tamu, shi ma tun daga Kacakon ya taso ya taho. Shi Ardo daga Doguwa, shi muka yi ta jira saboda yanayi na mota, tun da ba da motarsa ba ne, ga nisa a Doguwan ma can gaban wajen Ruriyo yake ƙauye. So shi dai aka dan samu akasi, sai yanzu dai muka samu kanmu. To shi ne makasudin kuma zuwanmu, saboda shi ne, saboda an masa alkawari tun a wancan lokacin, baka manta ba, har Hajiya ta so ta ma magana, kuma aka kira sunansa a wajen taro, aka ce shi ne arɗon arɗoɗi na jihar Kano, saboda a tsarin ƙungiyar dama akwai wannan mukami, akwai matsayin muna da arɗoɗi a kowace ƙaramar hukuma, wadda ma shi ma muna da ƙorafe-ƙorafe. Duk inda muka samu ba arɗonmu ba ne, to za mu kawo maka ƙorafi, ya zama na dole arɗonmu ne wanda muke tare da shi kuma muka naɗa shi ya zama, saboda a haɗa shi da hakimi su yi aiki tare. Don akwai lokal ƙananan hukumomi da yawa da muke da matsaloli, Wanda ake ɗauko wasu daban. Haka dai akwai dai abubuwa, amma wannan duk daga baya ma zo da shi insha Allah. Shi a matsayinsu da muke so ya tabbata Arɗon Arɗoɗi, muka ce to dole ne sai ya zo ya gaida babanmu, saboda ya gan shi, ya san shi, kuma kai ma ya ganka, kuma gashi ya san matsayinka, dama tuntunin mun sanar da shi kai ne uba na wannan ƙungiya. To alhamdulillahi, shi ne muka zo ya gaisuwa ta musamman. Sannan kuma muna sa ran insha Allahu a cikin kwanakin nan ko watan nan ko makamancin haka za mu roƙa ka ba mu ranar da kake da dama mu je mu kira ka, ya kira jama'arsa da kuma shugabanninmu na ƙananan hukumomi don su tabbatar shi ne dai, musamman arɗawanmu na ƙananan hukumomi 44 gaba ɗaya su zo da ciyamominmu na ƙananan hukumomi da sakatarorinsu da sauransu, su zo a yi taro a gabanka. Wataƙila in da hali a gayyato su sauran membobinka da sakatare, wanda shine Bunun Kano a yanzu, tsohon Zanna, yanzu kuma Bunun Kano, to shi ma ya zo ya halarta insha Allahu, da sauran mambobin BOT members su zo a gabansu a tabbatar da shi, mu ba shi certificate. Wannan dai shine makasudin zuwa wannan gaisuwa, da kuma ƙara maka fatan alkhairi da addu'an Allah Maɗaukin Sarki ya sa a gama lafiya.
Ko ainihin ƙasar mu ce, shi ya sani. Shekara 100 yau da 3 kakana ya je Tudun Wada 1922. A cikin shekara 103 nan, shekara 94 duk mu ne, shi ya sani. ‘Ya'ya da jikoki na Ibrahim. Saboda haka in an magana Doguwa, Tudun Wada da har ma su Sumaila, su Rano, duk wannan wurin mu a wajenmu gida ne. Saboda haka Arɗon Arɗoɗi ne maka murna. Kuma sai aka yi sa'a, ƙani na shaƙiƙi na shine hakiminsa. Sarkin Yamma, ɗakin mu ɗaya da shi.
Kaji, kaji, ko uwa ɗaya uba ɗaya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Shine hakimin ku yanzu.
Ya sani. To kuma shi ma kamar ni, shekarar duk aikin banki ya tsaya, yanzu ma darakta ne a banki, amma yanzu darakta ne mara kujera. Da ni da shi duk abin da muka yi kenan a rayuwarmu aikin banki. To alhamdulillah. To saboda haka wannan ni na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma na karɓi wannan shiri. In kun gama shirin ku aka zo aka yi, to amma abin da nake so in sani, a constitution ɗinku zaɓe ake yi ko consensus ake a ce an bawa ne? Ya mafi daɗi. Shikenan, shiri ake kawai ba mutum. To wannan ya fi daɗi saboda shugabanci duk da kace za a zo a yi zaɓe, to kowane iri ne, ko ƴar tinki ko mai, sai an kawo 'yan matsaloli. Amma wannan in aka ce dattijai sun zo sun ce mu wane muke so ya shugaba, to ya zama shugabanci mai tsari. Shi kuma a musulunci, kai a tsarin musulunci ba, a musamman in akwai 'yan siyasa ga da 'yan hularsa. A tsarin musulunci karka ce ni na fi kowa a bani. Amma yanzu ya zama kamar ana yi, kuma ba laifi ba ne. In ka fi kowa ɗin a baka, amma kai adalci, kar ka yi zalunci, ka zama kuma shi shugabanci da adalci ɗorewa yake. To akwai kuma tsarin the other one, kamar shi yanzu da kuka ce ya zo ya shugabanci, in ya ƙi to ya yi laifi. In dai har aka ce kai ka isa, ana son ka zo ka shugabanci al'umma kuma ka ƙi yarda, to ka yi laifi.
Ba ka nema ba kuma ba za ka ƙi ba.
Yawwa, in baka nema ba amma aka baka, to in baka karɓa ba to ka yi laifi. Saboda haka ina maka fatan alheri, kuma na ji daɗin da aka ce ba wai shiga ake a zaɓe. Yawwa, in an gama kuma shi hakiminsa zan iya ba shawara sai a gabato da shi ya zo gaban sarki a ce shi ne shugaban arɗawa na Doguwa gaba na Kano gaba ɗaya. Sarki ya sa masa albarka. Ko kuma mu sake tsari ma, in hakimin nasa ya gan shi, to sai a zo a haɗa shi hakimi ya gayyace shi da ku gaba ɗaya da ni mu zo gaban sarkin mu gabatar da shi. Za mu shawara yadda za a yi. Insha Allah. Dan shi Arɗon Arɗoɗi dole sai sarakuna sun san da shi. Domin ana yin na Kano sai a tafi da shi Ƙaraye, a je da shi Gaya, a je da shi Rano, da kuma Ƙaraye, Gaya, Rano da Kano. Za a kai haka. Kuma in za a yi ɗin, ni zan rubuta takarda in gaya sarakunan za a kai ka. To Allah ya ba da sa'a. Wannan ya yi daidai ƙwarai da gaske. Allah ya sa albarka. To kuma muna faɗa cewa shi Usman ɗan Fodio ya bar mana abu guda uku. Dama ya ce wannan jinsin abu uku ne dama yake za mu shiga cikinsa. Na farko karatu, ilimi, noma da kiwo. In muka riƙe wannan, To duk sauran kamar ɗan burbushi ne kawai. Yawwa, a riƙe wayan nan da siyasa da wani abubuwa duk kasuwa da mai duk wani abu ne, amma shi karatu. To yanzu yara da na zamani, karatun addinin musulunci dama shi ya kawo su. Da karatun addinin musulunci da na zamani, to sai noma, sai kiwo. Allah ƙara mana lafiya.
Siyo shi, yage shi, aje shi, buɗe shi, zoben kwance shi, sildin yage shi, a mota juye shi, Ipcon oil sa inji shi.
Tabbatar shi neman juyanka.